Kafin 'yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu 'yanci. Makasudin samun 'yanci da dattawa suka dafa aka yi, shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision 7 da ke jihohi 7 da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zabin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji 'yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san 'yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Bijin da Farin Wata sha kallo.
To madalla, gidan rediyon Vision FM ne daga nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, yake kawo muku wato shiri na musamman a kan yadda ya zaɓe shi gudana na gwamnoni da 'yan majalisar jihohi a jihohi 28 da ake gudanar da zaɓe yau a Najeriya. Yanzu haka kai tsaye muna tare da wato abokin aikinmu daga gidan rediyon Vision na Sokoto, wato Muhammad Nasir, wanda kuma shine matsayin shugaban gidan rediyon a Sokoto. Muhammad Nasir, kana jina?
Ina jin ka.
To ya Sokoton take yau?
To Sokoto alhamdulillahi, za a ce zaɓe ya gudana yadda aka buƙata. Ya zo da mamaki kaɗan. Mamakin da ya zo da shi shine an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Don yanzu haka da nake magana da kai, wurare da yawa an kammala zaɓe, har an ƙira ƙuri'un da aka jefa, an tashi zuwa matattara inda ake haɗa sakamako. Abin da ya sa ya zo da mamaki shine kafin zaɓe al'amuran siyasa sun zafafa a Sokoto tsakanin manyan jam'iyyu da jam'iyyar adawa da jam'iyyar da ke mulki. To kowa ya tsammanin cewa ran zaɓe za a samu yamutsi fiye da yadda aka samu a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa. To sai Allah ya sa abin ya taho, an yi lafiya, an gama lafiya.
To me ya kawo haka? Su 'yan siyasa ne suka yayyafa ma a zuciyarsu ruwa, ko kuwa jami'an tsaro aka kawo da yawa, ko kuma dai menene kake ganin ya taimaka wajen samun gudanar da zaɓen nan? Saboda duk da haka mun samu labarin cewa wasu matasa sun yi ƙoƙarin tarwatsa mutane a wasu mazaɓu da farko.
Eh, ka san duk inda aka samu nasara ba za a rasa matsala ba. Ni kina na je rumfa guda biyu wanda na tarar da ana yamutsi, an fasa akwati, har ma an rufe zaɓe a waɗannan rumfuna. Amma duka zagayen da ne rumfa biyu na gani. Abinda za a ta'allaka ya kawo ga nasarar ta samun zaɓe cikin lumana, ana iya aza shi ga abubuwa da dama. Na farko akwai shawarwarin magabata. In baka manta ba, sarkin musulmi wanda shine shugaban majalisar koli a kan lamarin addinin musulunci ta Najeriya ya kira dukkanin 'yan takarar gwamna su 17 daga cikin jam'iyyu 18 da aka gare mu. Ya zauna da su, ya ja musu kunne akan a so juna, a yi al'amuran siyasa lafiya, a yi zaɓe lafiya, a zamna lafiya. Muna iya kallon wannan ɓangare. Sannan ɓangare na biyu, su kansu 'yan siyasar za a ce sun yayyafa ma al'amarin ruwa, don kwana biyu kafin zaɓe sun yi taron manema labarai na haɗin gwiwa. Dukkanin jam'iyyu sun haɗu, hatta da su manyan waɗanda ke adawa da juna, ma'ana jam'iyyar PDP da APC sun haɗu.
Na'am.
Shugaban gamayyar jam'iyyun siyasa ya yi jawabi cewa sun aminta a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, duk wanda ya tada hitina to ya yana karan kanshi ba don jam'iyya ce ba. Sannan duk hukuncin da an kai mishi suna goyon baya 100%. Su kaga wannan ma shi ma za a ci kila ana iya dibin tasirin shi gehen su 'yan siyasa ɗin. Sannan jami'an tsaro su ma sun ja daga, saboda an samu ƙarin jami'an tsaro a Sokoto, sannan kuma sun jima suna jama mutane kunne, suna irin zagaye nan da ake ce ma show of force, ma'ana sun nuna cewa In kun hito to muna nan.
To mun samu labarin cewa akwai mutane kamar 'yan sojojin haya da aka shigo da su Sokoto domin amfani da su a lokacin wannan zaɓe, har ma an kama wasu daga cikinsu, wato kamar 'yan banga kenan. Sannan kuma akwai wasu wanda ake zargin cewa su kuma masu iya sarrafa na'urorin kwamfuta ne don su murɗa sakamakon zaɓe. Ya gaskiyar labarin yake?
To gaskiya ni dai ban samu wannan bayani ba, sannan kuma hukuma ba ta yi wannan bayani ba. Sannan ka san dukkan al'amari yadda aka tsara shi, dole sai an samu wasu da za su ƙoƙari su ga cewa su ma sun yi na kansu a ciki. Ba abin mamaki na ba a ce an samu ɗana, amma dai ya zuwa yanzu hukuma ba ta yi bayanin su ba, kuma dai ni gaskiya ban ji ba, balle tuntuɓi hukuma.
Ba Nasiru, akwai rahotanni na sayan ƙuri'a da wasa da kuɗi da yawa a jihohi da dama da aka yi zaɓen nan. Ya labarin sayan ƙuri'a da kuma wasa da dukiya a zaɓen Sokoto?
To wannan kan kunan Sokoto an same shi don duka rumfuna da dama, ma'ana da yawa da na zagaya, za ka tarar da ga inda aka zaɓe nan dan gehe ana ci ana wata hada-hada.
Wace irin hada-hada ce? Ta tsabar kuɗi ne ko kayayyaki ne ake ba? Yi mana bayanin wani irin abubuwa ne ake sayan ƙuri'a da su a Sokoto.
Akasari kayayyaki ne suke bai, za ga wasu ana ba su sutura, ma'ana irin atamfi ne su mata, wasu kuma ana dan ba su kayayyakin amfanin cikin gida kamar kula haka, har waya ana ba su a wasu wurare. Amma dai ba ana yi ne ga fili ba. In kamar ga rumfar zaɓe nan, to za a kewaya za a samu wani wuri a ɓoye da an tona a yi magana da masu jefa ƙuri'a, za a tura su ta can a ba su.
To abin ya yi kamari ne a wata jama'iyya ko a dukkan jama'iyyun kowace tana yi?
To ba a iya cewa ga jam'iyya guda ta yi, amma duk tunda an yi an gani, za a iya cewa duka jam'iyyu sun yi, saboda jam'iyya guda ɗaya ba ta yi, idan ta yi ita ma wata dole za ta yi. Don haka za ka ga wata rumfa jam'iyya kaza ta fi kiran mutane, in ka zagaye wata rumfa kuma za ka ga jam'iyya wadda ba waccan ba ita kuma ta fi yawan kiran mutane. Wani wuri kuma za ka ga kowannen su waɗanda su kira waɗanda gehe, waɗanda su kira waɗanda gehe. Za a iya cewa duka jam'iyyu sun yi, musamman ma manyan jam'iyyun da ke adawa da juna.
To wato akwai wani abu kuma game da wanda ke bibiyar siyasar Sokoto, musamman mu da muke nan waje, za mu yi ta mamaki ya aka yi zaɓe a yankunan Sabon Birni da Gwaranyo da wajajen Tangaza da sauransu. Ya aka yi, tunda akwai matsalar tsaro a waɗannan yankuna, ya zaɓe ya kasance?
Dama tun kafin zaɓe ita hukumar zaɓe ta ce duk tabbacin da jami'an tsaro suka bata bisa gare shi za ta yi aiki. Inda suka ce ta yi zaɓe to za ta yi zaɓe. To waɗannan yankunan dama akwai garuruwan da tuni sun yi ƙaura sun tashi daga waɗannan garuruwa saboda matsalar rashin tsaro. To kamar yadda ya gudana a zaɓen da ya gabata, akwai rumfunan da aka kawo na cikin ƙwaryar birnin gari, misali kamar a ce Isa, to cikin garin na Isa shi yana da sauƙin matsalar rashin tsaro. Rumfunan da aka iya kawo nan wurin za a kawo su nan, mutane su zo na su jefa ƙuri'unsu. Amma ga waɗanda ba su nan to ba yadda za a yi da su. Sannan waɗanda suka tarwace kamar ɗan gudun hijira, dama nan cikin gari hukumar INEC ta musu tanadi cewa duk inda mutum ka sun ya je ya jefa ƙuri'a sadda an kai wannan continue voters card. Kaga saboda sun bar wuraren su, an yi musu wannan tanadi cewa idan kina so ko kana so ka tafi rumfa kaza, to za a maka rijista da wannan rumfa, saboda rashin tsaro ya tadda kai daga matsugunin ka na asali. To kaga waɗannan su samu wanga zaɓi. Waɗanda kuma a can ba su yi nisa da gari ba, an ƙara da rumfunan su zuwa inda adda sauƙi su zo na su jefa ƙuri'a. Sannan kafin wanga lokaci, rahotannin da muka samu daga can gabacin Sokoto, musamman ita Isa, cewa sojoji sun fatattaki su waɗannan 'yan ta'adda. To ana sa ran kila wannan ma zai ƙara tasiri wajen ƙara kyautata sha'anin tsaro a waɗannan yankuna.
To madalla Malam Muhammad Nasir, mun gode ƙwarai daga Sokoto, sai mun ce a yi zaɓe lafiya, sai mun sake magana. To masu sauraro, gidan rediyon Vision FM kuke sauraro a kan mita 92.1 daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda ba a zaɓen gwamna dai a Abuja saboda minista ke da na yankin babban birnin tarayya, amma dai ana zaɓen a jihohi 28. Yanzu haka kuma za mu leƙa jihar Zamfara, inda kai tsaye muke tare da Mai Haraji Altine. Mai Haraji, kana jina?
Na jin kana gade ya aiki.
To lafiya lau, ya Zamfara?
To da mun gode Allah.
To madalla, za ka iya gaya mana yadda zaɓen yake gudana a Zamfara da cikin Gusau, babban birnin jihar, da kuma yankuna?
To lallai na zagaya irin sunan Gusau, Da Bungudu, Maru, Maradun da Mafara.
Na'am.
Kuma na ga zaɓen dai, ban ga dai matsala da na a can inda na je aiki ba.
An kawo kayan zaɓe kan lokaci, mutane sun fito, sun ko duk wanda ya fito zaɓe ya samu damar kada ƙuri'a?
Lalle ba kamar zaɓen shugaban ƙasa ba, gaskiya wannan karo an samu nasarar zuwa da sauri, an kawo kayan zaɓe da wuri da sauri cikin lokaci. Kuma mutane sun je sun bi layi cikin lokaci. Kuma an ji wa ƙuri'a cikin lokaci gaskiya.
To na ga ana ta magana cewa 'yan siyasar Zamfara su ma masu takarar gwamnan nan sun tada jijiyar wuya, suna cewa lalle lalle a diya da za a yi, wato ba za kowa yana cewa ba zai bar ɗayan ya murɗa a kayar da shi ba. A kasancewar an kawo wannan lokaci kuma kamar jihar Sokoto ma an ce an zaci za a samu fito na fito, amma kuma cikin ikon Allah ana gudanar da zaɓen cikin lumana. Me kake ganin ya kawo wannan a jihar Zamfara da aka samu wannan yanayi na kada ƙuri'a cikin lumana, duk da yake jiha ce mai fama da matsalar tsaro da kuma matsalar manyan 'yan siyasa?
To a gani na nan da yake ina a cikin jihar Zamfara, ina a cikin nan Zamfara State, a jihar Zamfara akwai dalilai da yawa.
To.
Na farko dai dukkan jam'iyyu din suna ganin kowane iya cin zaɓe. PDP suna ganin ta cin zaɓe, haka ba APC.
Eh, amma ko wasu 'yan takarkarin kuma na wasu jam'iyyu ko, amma dai kana ga cewa manyan
Nan babu su, don ko Labour Party sun koma PDP.
To.
Jiya.
To yanzu takara ta fi ƙarfi ne tsakanin APC da PDP. To.
Gaskiya a Zamfara ba.
Eh, kuma gwamnan jihar nan wa'adin farko yayi, yana buƙatar sake maimaitawa.
Tabbas.
To shi ne ke kawo na lissafa mana abin da ya sa aka samu dalilan da kake ganin ya sa wannan wato fargaba da ake da ita a kusan ta kau.
Haka.
To me dalilan?
Kaga dalili na ɗaya, na gaya maka cewa dukkan jam'iyyu ɗin suna da magoya baya sosai ko ina. So ko ne jam'iyyar PDP tana ganin ko da an yi zaɓe mai kyau to za su ci zaɓe, haka ma APC ɗin. To kuma sai kasance ana malamai na ta wa'azi a ran juma'a, an wa'azi jiya sosai ko ina an wa'azi jiya masallatai da sauransu. Cewa zaɓe ba mutuwa ba ne ba, a zauna lafiya. Saboda shi zaɓen ba rai kaga ba maganar cin zaɓe da sauransu.
Shugaban hukumar zaɓe kuma Farfesa Mahmud Yakubu shi ma yana cewa 'yan siyasa su tuna cewa wannan zaɓe gasa ne ko kuma gasa ce ba yaƙi ba.
Haka. To shi yasa a Zamfara gaskiya muka samu ɗan zaman lafiya, in banda nan cikin Gusau na ka samu ɗan hayaniya wurare biyu kawai.
To wace irin hayaniya?
Kamar misali a bakin sinima an samu matsala da yake su PDP da su APC dukansu kowa na ganin kamar an yi mishi ba daidai ba. So aka tada rigima har ma aka lalata kayan zaɓe a wurin ma. Sai da jami'an tsaro sai suka taho suka shiga tsakani, sannan aka ci gaba da zaɓe. A birnin ruwa Gusau. Gaba ɗaya zaɓen bai ba a wata rumfa a ruwan mayana a cikin garin Gusau. Zaɓen bai ba, an yara aka turo suka yaƙi takardun zaɓe ɗin, aka kuma buge akwatuna na zaɓe ɗin. A cikin garin Gusau.
To ba ya zaɓe ba a wannan rumfa kenan.
A wani ruwa ba ya zaɓe ba gaskiya, don na buga mashi jami'an yaɗa labarai na civil defense. Ya ce gaskiya an ɗauki kayan gaba ɗaya an kai su INEC saboda zaɓe wurin nan ba zai yiwu ba.
To madalla, to akwai wani abu kuma sabo da kake ganin ko wani sabon salo da aka gani a siyasa ta bana?
To mu dai na a Zamfara, ko kuma ni in ce ni na gani na da ni zagaya wurare da dama da ni zagaya, zaga dai gaskiya ana amfani da kaya na ba kuɗi ba, ba kuɗi sai da kaya gaba a tamfanan su mai su shinkafa da sauran su ana raba mutane.
To.
Ana mutane ɗan isani haka a gidajensu, ana kai musu ɗan tallafi cewa su zaɓi jam'iyya kaza.
To madalla.
To kuma da yake jam'iyyun mutanen jihar nan yawanci ka san ba kuɗi gare su ba, da an ɗan ba su abu sai suka sun ɗauka.
To ina ga sai nan za mu tsaya, sai mu ce mun gode ƙwarai Malam Altine a Mai Haraji.
To masha Allah, masha Allah.
To barin dawo nan ɗakin watsa shirye-shirye. Malam Mamun Sale, ka ji bayanan da muke samu daga jihohi Musamman da inda muke da wakilai. Za mu so mu ji yankin kudu maso yammacin Najeriya da kudu maso gabacin Najeriya da har wa yau akwai ƙarin haske a game da yadda zaɓen ke gudana a can, musamman jihar Lagos, inda a zaɓen shugaban ƙasa ana zaton cewa Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu shine shugaban ƙasa mai jiran gado, wanda kuma a wani lokaci ya riƙe mukamin gwamnan jihar Lagos, an zaci cewa cikin sauƙi zai saba Lagos ya wuce. Amma kuma sai da sakamakon zaɓen ya zo na shugaban ƙasa, aka ga a jam'iyyar Labour ta yunkuro ta samu ƙuri'u masu yawa, an kai shi ƙasa, kuma har wasu na cewa ma jam'iyyar Labour tana iya kafa gwamnati a jihar Lagos. A daga nan dai an ci gaba da maganganu iri-iri. Me ake ciki baya ga bayanin da shi ma Nasiru ya ba mu na wata mazaɓa da aka ɗan samu ɗan tangarɗa? A sauran jihohin wannan yanki zaɓen na gudana lami lafiya da kuma gabacin Najeriya?
Kafin ya ba da amsa, wani rahoto yanzu da kusan ya samu shi ma ake bayanin cewa ɗan takarar jam'iyyar NNPP a Katsina ya tsallake rijiya da baya, yana kan hanyarsa ta zuwa Bakori zai je kaɗa ƙuri'a.
Injiniya Nura Khalil kenan.
Khalil, yawwa. Akwai wata mararrabar Katikawa, a daidai lokacin aka ce 'yan ta'adda suka so su far masa, to amma Allah ya sa ya tsallake da rijiya da baya, kuma ya kaucewa wannan hanyar, inda da kansa ma yake bayanin abubuwan da suka faru.
To Malam Mamun, ina ga kamar zaɓen nan na gwamnonin nan kamar ya maka ba zata zance ko kuma a ka ji daɗin yadda yake tafiya gwargwado, ana cewa bai ɗaya dai babu wasu tashe-tashen hankula, amma kar mu manta yawancin matsalolin zaɓe da akan samu, ɓannar da akan samu wanda ba a fata a samu, yawanci sai bayan sakamakon zaɓe ya fito akan samu tashin hankula tsakanin 'yan jam'iyyu.
To gaskiya kamar yadda wakilan Vision FM a yankuna da dama na arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya suka ba da rahotanni kan cewa duk zaɓe da an yi shi babu tashin hankali, ba fargaba, kuma mutane da yawa an yi tururuwa an je kada ƙuri'a. A haka zalika a yankin kudu maso yamma, musamman jihar Lagos, inda zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi da mai ɗakinsa suka je rumfar zaɓe suka kaɗa ƙuri'a su da safiyan nan, kuma a ba samu wani tashin hankali ba har zuwa yanzu da muke wannan shirin. Kuma abin sha'awa, ita ma a jihar Osun, a zaɓa wato gwamnan jihar Mr. Adeleke shi ma ya je rumfar kaɗa ƙuri'a, ya yi kaɗa ƙuri'arsa kuma ya yi jawabi bayan kaɗa ƙuri'a, ya yaba mutanen wannan yanki saboda irin juriya da jimriya da suka yi domin an yi zaɓen ko kuma ana cikin zaɓen ba a samu wani labari ba na tashin hankali. Haka zalika wurare irin su Ibadan cikin jihar Oyo, nan ma birnin Ibadan ba a samu wani ba bayani mara daɗi. Da haka ina gani gaba ɗaya wato kaɗa ƙuri'a da fitar tururuwa masu kaɗa ƙuri'a an samu inganci saɓanin yawan mutanen da suka fita a cikin zaɓen shugaban ƙasa. Da haka ina gani wato ba ƙaramin nasara aka samu ba, duk da cewa mutane suna ganin zaɓen gwamna zaɓe ne da ake ganin wato ya fi kusantar talakawan jihohinsu fiye da zaɓen shugaban ƙasa. Amma duk da wannan kaushin zuciya da kuma wannan kishi da ake da shi na wannan kujerar gwamna da 'yan majalisar jihohi, ba a samu wani hargitsi ba wanda za a ce rayuka sun salwanta ko dukiya ta ƙone ko kuma ta lalace. To wannan gaskiya abin sha'awa ne. A masu kada ƙuri'a na Najeriya gaba ɗaya, duk yankunan Najeriya na siyasa sun nuna dattako, sun nuna mutuntaka, kuma sun nuna cewa sun balaga a harkokin siyasa. Amma kamar yadda ka ce Matazu, wato kullum zaɓe ana yin sa ba a fitina, ana hangen watakila sai bayan an faɗi sakamakon zaɓe, Allah ya kiyaye, watakila nan wanda aka kayar su tada fitina, ko kuma zolayar da wanda suka ci suke yi wa wanda aka kayar ta tunzura zukatan wanda aka kayar su tada tarzoma.
Kamar wannan zaɓen da aka yi, wato jihar Lagos tana cikin jihohin da Masu sharhi da al'amuran da lura da al'amuran yau da kullum suke ganin wato za ta iya tafasa. Jihar Lagos tana ɗaya daga cikin jihohin da ake ganin matsaloli sun yunƙuro, musamman ganin yadda wato wani ɗan ƙabilar Ibo ya fito a jam'iyyar Labour. Mutuna mana a can baya zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa, jam'iyyar Labour ta kada jam'iyyar APC, duk da cewa ɗan takarar jam'iyyar APC shine tsohon gwamnan jihar Lagos, ɗan asalin jihar Lagos, amma kuma jam'iyyar Labour ta waɗanda ba 'yan ƙasa ba ta kashe su. To sai ga kuma jam'iyyar nan ta Labour ta ɗora ɗan takararta na gwamna. Don haka Yarbawa sai suka fara ganin cewa in fa ba a yi hattara ba, yadda aka kada shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa, ba mamaki jam'iyyar Labour ta kada ɗan takarar gwamnansu. Kenan za a wayi gari wato ƙabilar Ibo za ta yi gwamna a cikin garin Lagos. Wannan abin ya tada Yarbawa da kwana ƙwarai, kuma an ga sarakunan su da shugabannin su da 'yan siyasa su hankalin su ya tashi matuƙa, sun fara tarurruka suna wato kumfan baki akan wannan al'amarin. To shi yasa ake ganin cewa tabbas zaɓen nan za a yi shi ko a mutu ko a yi, domin ba mamaki Yarbawa ba za su yarda wani ya zama musu gwamna daga wata jiha ya shigo Lagos ya zama gwamna ba. To amma abin mamaki sai gashi an yi wannan zaɓen, har yau ba mu ji wato an yi wani tashin hankali yadda ake zato.
Kana nufin yana ɗaya daga cikin jihohin da ake sa ido sosai aga ko za a samu wani babban sauyi. A Malam Nasiru Gwangwazo, na ga kana ta bin, ina kila kama fara gane waɗansu wato suwa waye suke cin zaɓe ko kuma sakamakon da ke shigowa daga rumfuna da sauransu daga INEC. Shin wai ita hukumar INEC yaushe ne za ta ba da sakamako ta ce eh, sakamakon nan ya kammalu, jam'iyya kaza ita ce jiha kaza, a san kowace jam'iyya nawa ta samu?
Wato wannan ba zai faru ba sai an gama tattara dukkan sakamakon zaɓuɓɓuka na ƙuri'u da suka fito daga akwatuna zuwa rumfuna zuwa mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi, har sai an tattara su an haɗa su a jiha gaba ɗaya. A wato inda ake cewa collation center na wannan jihar, wanda yawanci za ka tarar a headquarter wannan INEC na wannan jihar ne. A nan ake taruwa, sai a ƙarshe sai a faɗi cewa to wane ne ya ci zaɓe. Idan kuma an samu ƙuri'un da aka sassoke, kamar yadda kaɗan ƙara haske ɗazu cewa akwai guraren da in aka soke ƙuri'u aka tara su aka ga sun fi yawan ratar da aka bayar da na ɗaya da na biyu, to nan ma kaga sai an je an ce an sake yin zaɓen nan kenan, wanda wannan inconclusive da ake faɗa ta haifar da fargaba da yawa da damuwa, ta shiga tarihi da waɗanda aka yi a baya.
To ai ko kana ko kuka fara mana ita.
To kuma kamar yadda kake maganar jihar Legas, yanzu nake ta ganin yan wasu rahotanni haka suna zuwa, an ce an ɗan sassamu wato wasu gurare da aka wato yi ƙoƙarin ƙwace irin snatching na box na akwatunan zaɓe, sace akwatunan zaɓe da ake yi, wanda har ma an ce 'yan sanda sun harbi wani yanzu a jihar Legas wanda ya wafci akwatin zaɓe, ya nemi ya wafce ya gudu.
Sace
Kuma na ga tsohon mataimakin shugaban PDP na ƙasa shi kuma ya yi kuka akan cewa wato Bode George, cewa ba a fito zaɓe yadda ya kamata ba a wannan jiha.
Bai gamsu da yawan mutanen da suka fito ba.
Shi bai gamsu da yawan mutanen da suka fito ba. Amma in ka dawo kuma ka ga Zamfara, gwamnan Zamfara da ya je kaɗa ƙuri'a, shi kuma ya abin da ya yaba kenan, cewa ya ga jama'a an fito sosai. To kaga wato in ka duba za ka yi ta ganin ga rahotanni nan da yawa suna ta zuwa waɗanda suke nuna cewa abubuwa na ta faruwa.
To bari mu je ga Malam Mamun Sale, ina kama akwai abin da yake bayanin da yake so ya kara mana.
Shi ma wannan makin dai da Folarin wato da suka je a jihar wannan kenan, da suka je kada ƙuri'a, su kuma sun ma sun yi ƙorafi a jihar Oyo, sun yi ƙorafi akan rashin wato fitowar jama'a yadda ya kamata.
To madalla, yanzu kuma bari mu je ga Mamun Sale MG me zai kara kafin mu leƙa a Jos, babban birnin jihar Plateau.
Rahotanni da suke zuwa daga jihar Lagos yana nuni da cewa ɗan takarar kujerar gwamna na jam'iyyar Labour Party, wato Rhodes Babo, ya nuna cewa an bindige wani ejen na jam'iyyarsa a Lagos wanda yake zargin 'yan sanda ne suka harbe shi.
Ya ce kuma 'yan sanda suna tsangwamar 'yan jam'iyyar Labour Party wanda suka shiga layi suna son su kaɗa jam'iyyar su ƙuri'a ko su kaɗa musu ƙuri'a. Wannan shine dai zargi da shi wannan ɗan takarar Labour Party ya yi a jihar Lagos.
Kaga irin waɗannan ayyuka ne waɗanda jami'an tsaro ya kamata su dinga sa idanu a kai a tabbatar da cewa komai ya tafi daidai. Saboda wasu bayanan za ka iya jin su ba dole ba ne su tabbata gaskiya.
Duk da yake wannan dai zargi ne yawa zargi ne, ba lallai ya zama jami'an tsaro suka yi wannan harbi ba da sauransu.
Eh, gaskiya ne. A jihar Ogun kuma yanzu nake gani a wani rahoto, su kuma mutane sai suka dinga zara jikin suna tafiya ATM a cire kuɗi. Sun gano jama'a hankalinsu gaba ɗaya yayi kan akwatunan zaɓe.
Zaɓe.
Su kuma da yawa sai suka dinga zara jiki suna zuwa ATM su cire kuɗi.
Ba layi kuma wajen kuɗi. To madalla, a yanzu kuma bari mu dawo a nan Jos. A sha'abin gadi mun samu Nazifi daga Unity FM, ko kuwa ana da ci gaba da neman shi?
Muna neman Nazifi, amma kamin mu samu Nazifi, Matazu, akwai wani abu da na hanga a jihar Rivers. Ina kallon wasu rahotanni da ke nuna cewa mutane ba su fito wato zaɓe da yawa a jihar Rivers ba. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske, ganin irin yawan ƙuri'un da aka jefa a zaɓen da ya gabata na ɗan takarar shugaban ƙasa. To sai gashi a wannan an samu mutane ba su fito sosai ba. Amma madadin Nazifi, ina ganin ga Kano mun samu Aminu Dahiru, kila ko za mu tattauna da shi.
Aminu, salamu alaikum.
Alaikum salam, ranka da sannun ku da aiki.
To ya Kano, ko in ce ya Madobi, tunda na san Madobi ka je ka jefa ƙuri'a ku. Mun samu bayanin Kano gwargwado, amma dai bai hana ka an ce baya ba ta da kaɗan.
Eh, haka ne ranka Eh, haka ne. To gaskiya dai nan ɓangaren Madobi za mu iya cewa san zaɓen da aka yi wannan ya mafi na wancan da aka yi na shugaban kasa. Saboda wannan dukkanin jam'iyyun sun umarci duka magoya bayan su fito da wuri-wuri don su zo su a fara zaɓen akan lokaci. Kuma wani abu mamaki, wasu ma da sallar asuba ba sa komawa gida. Mafi akasarin mutane, musamman maza, wasu da sallar asuba ƙarfe 6 ɗin nan sun to gurin zaɓe ne, sun fara sa layuka. Kuma wani abu mamaki, su ma hatta mata ma za ga tun da sassafe irin ƙarfe 7 su ma da yawan sun riga sun fito gurin zaɓe.
Na'am.
Kuma cikin ikon Allah dai muna a Madobi an yi zaɓen kuma hankali kwance, duk da cewa dai zaɓe ba a cewa an yi 100%. Amma dai zaɓen ya yi kyau, babu hayaniya, duk da cewa akwai dai ƙarancin jami'an tsaro. Amma duk da hakan dai za a ga dai babu irin fitintunu da kuma irin tsare-tsaren nan da sace-sacen akwatunan, duk babu wannan abubuwa. Sai mun sa
Aminu, ya kake jin labarin sauran bangarori na jihar Kano, ganin cewa Najeriya gaba ɗaya hankalinsu zai koma Kano, ganin zaɓen da ya gabata har an rasa rayukan mutane da dama, kuma an san cewa yadda takara take Kano ta yi tsauri ƙwarai da gaske? Akwai wani labari da ka samu? Ba mu labarin abin da ya faru a waɗansu ɓangarori, ko kuma duk labarin guda ne da ɗan Madobi ɗin?
Eh, to gaskiya a wasu wuraren an ɗan samu ɗan matsaloli haka dai, ɗan abin da ba a rasa ba. Domin ko akwai wata mazaɓa da ke karamar hukumar Rogo, nan an zo an fasa akwatin sa ɗan rikita mutanen, wasu da yawa ma sun kasa zuwa su yi zaɓen, an samu wannan matsalar. Sannan kuma akwai wata mazaɓa ma da take cikin birni, ita ma an ɗan samu wannan matsalolin. To amma dai da yake al'umma da yawa sun yi ƙoƙarin gina suka ga cewa an samu wasu bakin ido haka, to suna tsayawa tsayin daka su taimaki jami'an tsaro, kuma nan da na aka yi rahoto ga jami'an tsaro ga abubuwan da ake gani wanne ke zai iya kawo hatsaniya ko kuma rigima. Kuma cikin ikon Allah, musamman cikin birnin nan ne dama ka dan fi tsaurara sha'anin harkar tsaron, wato jami'an tsaron sun fi kai kawo gurare daban-daban. To za a ga cewa ko da ma an nemi an fara samun wata matsala ko yaya, jami'an tsaron suna ƙoƙarin zuwa su kai ɗauki. To amma dai kamar yanayin ƙauyuka dai haka da sauƙin abubuwan.
To Aminu, kamar yadda ka ce mutane da yawa sun fito, abin da wani abokin aiki ne yake ce mun ga maka, kar ku sake mana inconclusive. Inda za a yi zaɓe a yi shi zaɓe, ba za a zo a ta jayayya kuma cewa a sai an sake ba. Kana ganin akwai yiwuwar a sake ganin inconclusive a Kano?
Eh, to gaskiya bisa dukkan alamu dama shi inconclusive kusan yana zuwa ne, kuma doka ce da ka'ida ta zaɓe. Duk lokacin da aka ce an gama zaɓe, mun san cewa yanayin ƙuri'an wanda ya nasara, tazarar da ya samu, idan kasance akwatin da aka riga aka soke to ya wuce inda za a bayyana wani samu nasara, to dole ne a je inconclusive. To amma dai wannan zaɓen da ake tafiya, za a ga ganin ba a samun sauke-sauken akwatuna da yawa kamar wancan din. Wayannan fitintunu da aka ringa ina aka ringa fasa akwatuna, aka ringa guduwa da akwatin tuna, Duk babu wannan abubuwan. To yasa muke ganin alamun
Ba su yi yawa ba dai, an ba da labarin a wasu wurare yawa.
Eh, wura amma da kuwa ba kamar yadda aka yi wancan zaɓen. Wancan zaɓen da aka yi a dukkan local government din Kano kusan 44 ɗin nan, babu kusan mazaɓar da za a ce ba fasa akwati ɗaya biyu ba. Kusan kowace mazaɓa kusan dubunnai a jihar Kano, kowace sai an samu an fasa akwati ɗaya ko biyu. To amma yanzu ana hika wata local government ma ba a samu magana fasa akwati ko guda ɗaya ba.
Maganar raba kuɗi fa.
A ƙarshe dai ba lallai ba ne a kai ga wannan inconclusive da abin da muke sa rai kenan.
Aminu, akwai mun samu wata labarin wata hatsaniya da ta faru wadda ta yi kai ga har kama wani babban jami'i a jihar Kano. Ko za ka yi mana ƙarin haske game da abin da ya faru da kuma wane ne aka kama kuma ya lamarin yake dai?
Eh, wannan ya faru ne, wannan manajan darakta ne na harka, wato kamfanin nan da ke harkar zirga-zirgar wato al'umma, wato Kano Line kenan, wanda ake kira Nasiru Alkoki. Shine wanda ake zaton cewa, ko kuma ce dai duk da cewa ta wani ɓangaren wasu na ganin kamar zargi ne, to amma dai tun da dai jami'an tsaro sun zo sun kama shi, ana ganin ya zo da ɗan daba ne a daidai wannan akwatin nasa da zai jefa wannan ƙuri'a, dan shi ma yana ƙoƙarin ya ga cewa kamar da ake son kowane jami'in gwamnati lallai ya kawo akwatinsa. To shi ma ita wannan ƙoƙarin kudo ta hanya da zai bi ya ga cewa lallai ya kawo wannan akwatin nasa, zai ga ya cika wannan ka'idan da aka riga aka bayar. To wannan abin da ya ƙwarai ya zo kuma ya nema kawo rigimu sosai, kuma dandana an sanar da jami'an tsaro, kuma jami'an tsaron su ne suka zo da kuma taimakon da al'umma masu kada kuri'a domin su ma su ba da tsaro, suka taimaka har aka kai ga an kama wasu ma daga cikin 'yan daban har guda biyu, wasu kuma sun riga sun gudu. Shi ma kuma Nasiru Alkokin yana hannun jami'an tsaro dai son ce maka zuwa yanzu.
Aminu, na ji wasu talakawan jihohi ma kamar Zamfara ana magana cewa sun sha taliya da atamfofi da sauransu da ake ba 'yan masu kada ƙuri'a. Za a yi zaton cewa Kano to ila sai dai dila-dila kenan, ko kuwa nan ba ku ga komai ba?
Maganar gaskiya, ban taɓa ganin siyasa da aka yi wanda ake babu kuɗi a ƙasa, amma an yi ruwan atamfofi, an yi kuma ruwan taliya ɗin, da kuma har ma irin su jagoran masu yawa wasu an ba su wayoyi, manyan-manyan wayoyi wanda za su dinga amfani da wajen kai saƙonni. Atamfofi dai kam an yi cinikinsa a Kano, domin kam an raba su yadda ya kamata. Kuma ba za a ce wai wannan jam'iyya ce kaɗai ba, kusan kowane jam'iyyu sun yi yawon nasu ƙoƙarin, sai dai a ce akwai ita kamar ita jam'iyya mai mulki da yake ana ganin kamar ta fi kar kuɗi a hannu, kai ta fi ba da ƙarfi wajen wannan abin. An sai atamfofi da yawa an raba wa mutane da zo jefa kuri'a, sannan kuma an sai taliya din har ma da shinkafa an raba wa masu kada kuri'a.
Aminu, bayan taliya akwai karfa-karfa da ake zargin waɗansu gwamnoni na jam'iyya mai ci sukan so su yi ma 'yan adawa. Ya Kano take? Akwai karfa-karfan ko kuwa a'a, an samu zaɓe zaman lafiya, zaɓe lami lafiya, saboda kila gwamnati ba ta nuna ƙarfi ba a wannan karon?
To a gaskiya da yanayin da zaɓen Kano ya nuna a wannan karan, akwai wannan jita-jita da aka dinga yi ma tun ma kama zo ranar zaɓen. Don wasu 'yan adawa suna ganin sun samu labarin cewa akwai wani tsari da aka yi za a dinga zuwa ana kama jagororin su wayannan jam'iyyu a je a kulle su, wanda suke ganin kamar za su kawo musu barazana. To amma kuma duk da hakan a ranar zaɓen dai wannan abubuwan da aka ta kusan an ta zargin haka ne, amma abubuwan nan ba su riga sun faru ba. Domin kama kama a ce za ki tunanin za a yi ba yi wannan abubuwan ba. Kuma sannan karfa karfan ko da dai an niyyar yin ta gaskiya a Kano ba ta yi tasiri ba. Domin mutane sun fita, kuma za ka da ganin al'umma kusan kowanne ƙoƙari suke da jam'iyya mai mulki tana ƙoƙarin ta ga cewa ta riƙe kambunta, sannan ko ta babbar jam'iyyar adawa musamman ma NNPP za ga suna yin abin kamar jihadi, kusan kamar da fishin abin suke, suna son koma ta halin kaka ne, suna magana cewa ba za su yadda wato a ƙara shan su a batun laba kamar zaɓen da aka yi na 2019, suna ganin sun ci zaɓe, a ƙarshe dai aka tafi inconclusive, duk da cewa wasu ba su fahimci abin da aka tafi inconclusive, suna ganin kamar an yi na danne a danne su, suna ganin cewa wannan karan dai kam ba za su bari a kai ga wannan ba, za su iya ƙoƙarin za su ga cewa sun karɓi wannan gwamnati. To wannan ne yasa kusan sai ƙarfi yana nema ya zo kamar ɗaya. Ita gwamnati akwai ƙarfin gwamnati kuma tana iya na ta ga cewa ta kafa kambanta, ita kuma babbar jam'iyyar adawa tana ganin cewa lokaci yayi, tana ganin yawan al'umma take da shi da kuma jajircewa za ta yi, tana ganin lallai kam sai ta karɓi wannan gwamnatin. To kusan a haka ake tafiya yanzu a jihar Kano.
To Aminu Dahiru, mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu dawo nan ɗakin shirye-shirye kuma nan a Abuja.